Da wasu sirrika na rayuwarsa da ba kowa ya san da su ba, wanda za a iya tausaya masa idan aka ji a wata hira da aka yi da shi. A cikin hirin Daga Bakin Mai Ita ne na BBC Hausa ta samu tattaunawa da Tahir Fagge. Ya amsa tambayoyi da dama da suka danganci sana'arsa da kuma rayuwarsa, da ma wani bidiyo da aka hango shi yana ta tiƙar ruwa har ya janyo cece-kuce. Inda ya warware zare da abawa da ma wasu abubuwan da ba kowa ya san da su ba. Kafin dai rawar da ya a gidan gala ya zama abin surutu, jarumin an ta cece-kuce a kansa a kan ya yi auren jari, yadda wata mata da take rabinta Baturiya rabinta baƙar fata ta aure shi, ta ɗauke shi suka tafi da shi Ingila. Ana ta cece-kucen cewa ya bar iyalinsa ana cikin wahala. A yau dai Tahir Fagge ya yi wannan bayani, sannan kuma ya ƙara haske a kan dalilin yin rawarsa na gala, kuma nuna cewa lallai kuɗin magani ne yake nema a lokacin yana fama da wata rashin lafiya. Inda a da ya taɓa yin wannan bayani a cikin mujallar Fim. Wannan karan ma ya ƙara fashin baƙi a kan wannan batu da ya jawo cece-kuce a kansa. Ya bayyana cewa har yanzu a jarumai, Abila da Aisha Humaira suna taimaka masa, inda ya bayyana cewa haka Ali Nuhu ma yana ganin girmansa, kuma nauyinsa ne ya sa bai bayyana masa rashin lafiyarsa ba. Saboda Ali Nuhu ya kasance yana yi masa ko da kuwa bai nema ba. Hakanan ya bayyana yadda Rarara da Bashir Mai Shadda da kuma Abdul Ahmad suka haɗa masa 50,000 a lokacin da yake neman 200,000. Waɗanda su ne ake ganin babu kamar su a masana'antar a yanzu a abin hannu. Baya ga wannan, ya amsa tambayoyi a kan sana'arsa, yadda aka yi ya fara fim da kuma fim ɗin da ya fi so. Al'adar shirin ta gada. Mutane za su so jin me yasa kake rawa a gidan gala.
Abin da yasa nake rawa a gidan gala, to zan sake maimaita don na sha faɗa. Da farko, mutane ba sa tunanin mecece kaddara a rayuwa. Kowaye kai, mai kuɗi ne kai, talaka ne kai, basarake ne, kowaye, baka wuce kaddararka ba. Lokacin da aka ga wannan fina-finan nawa cewar ina rawa a gidan gala, kowa ya san ba na gari. Na yi doguwar tafiya. Amma mutane ba su yi tunanin, a'a, ya iyalina suke, yarana suna zuwa makaranta, ba sa zuwa, sun ci, ba su ci ba, ba wanda ya wannan tunanin. Amma lokacin da na samu wani itifila'i, ina so in dawo gida, domin duk inda muka haɗu da mutum zan ce yi min addu'a, burina in dawo gun iyalina. Lokacin da na fara ƙoƙarin dawowa gun iyalina, sai na samu da ciwon zuciya. Duk sanyi sai na fito waje na zauna, daga ni sai gajeren wando sai singlet, ba na jin wannan sanyin, numfashi na yana toshewa. Ba ni da kowa sai Allah. Lokacin da na dawo, na je asibiti, an gwaggwada ni, ana buƙatar kuɗaɗe wanda ba ni da su. Na san idan na yawa mutum ɗaya magana da gudu zai ɗauki wannan kuɗin ya ban, amma sai na ji nauyi, shine Ali Nuhu. Lokacin da muka haɗu a Kaduna, ya kalli wayar hannuna, ran shi ya ɓaci, ya ce Allah ya sauwaƙe a ce muna raye, muna duniyan nan, wannan wayar ita ce a hannunka. A nan take ya waya aka kawo min wayar. To wayar da ya bani da kwana 4 rashin lafiyar nan ta same ni, ita na saida. Na fara yin wasu jinyoyi. Sai na ga ina jin nauyi in koma in sake gaya masa ya taimaka min. Gaskiya na ji wannan nauyin fiye da kima. Lokacin da na fito ina neman taimako, na je gun Rarara. Alhamdulillah, ya bani 20,000. Bashir Mai Shadda ya ban 20,000. Abdul Ahmad ya ban 15,000. Kuɗin da nake nema a lokacin 265,000. To ina gida Yau sauƙi, gobe ba lafiya. Sai yaran nan suka zo suka same ni cewar dan Allah da Annabi, sun rubuta sunana a babban bako wanda zan kai musu ziyara, za a buɗe gidan wasan nan. Nan take suka bani kuɗi naira 150,000. Ni da nake cikin lalura na rashin lafiya, na ga wannan kuɗin don in wa kaina magani, sai na karɓi kuɗin. Kuma na je ina zaune, suka gama duk abin da za su yi. Akwai wata tsohuwar waƙa ta Lelisko Bazar Kowa wanda ya hauta. Suka nemi dan Allah dan Annabi in kwatanta wa yaran saboda ba su san waƙar ba. Sai na hauta. Kwana 2 muka yi, na yi kwana ɗaya. A na kwana 2 aka zo aka sa waƙar Hamisu Breaker Mai Tafiya. Wannan na nuna musu ga yadda za su yi demonstration ɗinta. To, kasan ɗan adam yadda yake, mutane suka watsa nan abin a social media, ya zama ruwan dare. Masu zagi, masu tsinewa, duk suka zo suna ta yi. Wanda ba su yi tunanin kamata ya ta me yasa ko me ya kawo haka. Kamar yadda na faɗa a baya, ba wanda ya wuce kadararsa. Amma da wanda ya zage ni da wanda ya ɗora, Allah kakka bari mu yi shari'a da su a gabanka, na yafe musu.
Kuma ya batun auren da aka ce ka yi a Sokoto?
Gaskiya ne na yi aure a Sokoto. Wacce na aura ruwa biyu ne, in ce maka kamar half caste kenan. Ubanta baturen Ingila ne, yana can ƙasar Ingila. To, da muka yi aure, ya buƙaci yana son ya gani. Shi ya turo mana da komai, muka tashi muka je Ingila muka same shi. To, daga nan shine na yi dogon zango wanda ba a sake gani na a harkar fim ba. Sai da na yi shekara 12 sai na dawo gida. Da na dawo, na zo na fara, ina ganin fim ɗin da na fara shine Abdulmalik na Abba Miko Ya Kasai. Daga shi sai fim ɗin Adamu Zango, Soyayyar Facebook. To, da tafiya ta yi tafiya, cikin wani ƙadirin Ubangiji kuma sai aka neme ni aka rasa. To, shine dawo da na yi, na dawo da wannan rashin lafiya. Wannan rashin lafiyan ba a Ingila ya same ni ba. Bacin na dawo daga Ingila, mun rabu da ita matattawa. To, da na dawo Kano na ci gaba da sana'ata, shine aka san ne sake.